Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ziyaran Baba Tchiani a ƙasar Algeria ta kwana 2. Me suka tattauna? Wata yarjejeniya muka sa a hannu? Niger ta amfana da wannan tafiyan ko kuma Algeria ta amfana da wannan tafiyan ziyaran kwana 2? Har da bayani na shugabannin ƙasa guda biyu, General Tchiani da Abdulmajid Tebboune, shugaban ƙasar Algeria, bayani wanda suka hito a ƙarshen ziyara. Zan mu yi muku kenan jimillan ziyaran General Tchiani a cikin wannan bidiyo yau. Kamar da yadda muka sani, a maraicen 15 ga watan wannan na Fabrairu, Baba Tchiani ya sabka ƙasar Algeria, inda shugaban ƙasar Algeria ya tarbe shi. Bayan shi sai muka gani washe gari Baba Tchiani ya zamna da 'yan Nijar da suke Algeria, sannan kuma sai babban tawagan General Tchiani ta tafi fadan shugaban ƙasar Algeria a jiya ranar 16 ga wannan watan. Babban tawaga wanda ta ƙumshi manyan ministori daban-daban namu, musamman ma ministan tsaro, ministan karatun jami'o'i, ministan petrol, ministan energy, ministan kasuwanci, ministan gine-gine, ministan lafiya, ministan harkokin waje, idan ba manta ba sauran ministorin. Wa'annan ministorin dukansu sai da suka zamna da takwaransu na ƙasashen Algeria don su gani wata yarjejeniya ce zan mu kulla tsakanin Algeria da Niger wanda zan mu amfana da su. Bayan shi sai muka gani aka yi babban taro na tawagar Niger gaba ɗayanta, tare kuma da hukumar Niger, hamma da shugabantan General Tchiani da shugaban ƙasar Algeria. Da wannan ziyarar ta ƙare sai suka hido bayani. Shugaban ƙasar Algeria ya yi bayani, General Tchiani ya yi bayani. Da farko bayanin General Tchiani zan mu fara da shi. Da a cikin shi ya gode ma ƙasar Algeria da shugaban ƙasar Algeria na tarbiyya mai kyau da suka yi mana. Sababin ziyaran su General Tchiani ga ƙasar Algeria, ya ce don ƙara ƙarfafa partenariat stratégique, abokanin hulɗa masu mahimmanci na ƙasa, musamman ma a majalin tsaro da petrol da makamashi da gine-gine da safari, sannan kuma da sadarwa, telecommunication, kasuwanci, karatu da kuma koyawa, ƙara ƙwarewa bisa aiki kenan, formation. Cikin maganan da suka yi, har General Tchiani ya zo ya faɗi projet wanda an sama cikin wannan tafiyan sun sa hannu tsakanin Niger da Algeria. Cikin projet da ya magana shine na cewa akwai za a gaggauta fara aiki a wani wuri da ake kiran shi Kafra, wurin haƙo man fetur na Niger wanda kamfanin Algeria ne zai yi shi. Sannan kuma akwai Port Sec a Agadez. Port Sec a Agadez za a kaman port ne yanda ake kawo kayayyaki daban-daban a port a bakin teku. To Port Sec shi kuma ba a bakin ruwa ake ba, amma sai a yi wuri ne wanda muna makwabtaka da ƙasar Algeria, kenan za a yi babban tasha na kasuwa wanda kayanmu da za su riƙa zuwa ta yi in ta tekun Algeria ne, sai su riƙa zuwa kamar an yi port ne kuma amma a cikin desert wanda zan mu riƙa tattara kayanmu a ciki. Abin da yake ƙara tabbatar da cewa za a yi hanya na jirgin ƙasa tsakanin Niger da Algeria wanda dole ne sai an yi ta, kuma wannan hamma cikin projet ne da za a yi su. Ya ce projet wanda zai haɗa Niger da Algeria da babban hanya wanda ake kiranta Trans-Saharan, hanya ce ta mota wanda take haɗa ƙasashe daban-daban na Sahel, wanda kuma déjà hanya ce ana ciki ana yin ta, kenan hanyar jirgin ƙasa tsakanin Niger da Algeria za a yi.
na jirgin ƙasa
Akwai centre na dialysis. Dialysis, daga wanda bai sani ba, kamar likita ce, amma likita ce mai kula da ƙodan mutane wanda bata da kyau ko kuma ƙodan mutane wanda bata aiki, sai dole sai sun zamna a bisa mashin ta riƙa tace musu jinin su. A Tchirozérine za a yi wannan centre kin. Za a ƙara gyara lycée professionnel a Zinder, Niger Professionnel, wanda suke kiranta Lycée d'Amitié Nigero-Algérien. Sannan kuma ginin sabuwar institute, babban makaranta Islamic ta musulunci a garin Agadez. Za a gina kuma likita da ake kiranta polyclinic, kenan yanayi ne na likita, polyclinic wanda za a gina ta a Agadez shi ma. Za a gina Centre de Ressources Pédagogiques et Techniques a cikin garin Niamey. Baba Tchiani ya ce duka wa'annan abubuwa wanda ana yi shiri ne za a yi su nan da nan, ba kawai wai an sa takardu ba ne za a jira lokaci da yawa. Program ne wanda za a yi shi nan ba da jimawa ba. Ya ƙara amma gode ma ƙasar Algeria. Idan mun tuna, a lokacin da aka so a kawo mana yaƙi, amma ƙasar Algeria ta ƙiya, tun da Faransa ta nemi Algeria ta ba da sararin samaniyanta ta biyo da jirage don ta kawo mana yaƙi a Niger, Algeria ta ƙiya. General Tchiani, ita ce wannan farkon ziyarar shi Algeria, ya ƙara jinjina ma Algeria a bisa wannan abun.
Amma wasu cece kucece na banza ya hito a bisa wata magana General Tchiani, amma wannan mun yi maganan shi daga baya. General Tchiani ya ce a yardan hukumar mu ta Niger shine na cewa akwai sabon tarihi da ake na ana rubuta shi a ƙasashenmu na Afirka, musamman ma ya ce a Sahel, kuma ya ce Niger za ta yi matuƙar ƙoƙarinta don ya zamanto da cewa ita ma a cikin tarihin nan ba a barta baya ba. A duka wayannan projet da za a yi na bunƙasa arziki da na tsaro, Baba Tchiani ya ce abu ne wanda su ka da sunansu hukumar Niger mun yarda da cewa kowace ƙasa za ta yi daurinta don a bunƙasa ƙasa, don a bunƙasa juna tare, don a kare juna tare. Kowace ƙasa tsakanin maƙwabta za ta yi abin da ya kamata na yadda take gani yana gyara ta. Baba Tchiani ya ƙara maimaita na cewa su ba za su taɓa cin amanan 'yan ƙasa ba wanda suka ba su amanan yin aiki don ƙasa, kuma a bisan shi ne suke tafiya. Sannan kuma Janar Tchiani ya ce zaman lafiya tare da maƙwabta, ya ce kamar yadda Nijar muke so mu ga mun yi zaman lafiya, haka Nijar take fatan maƙwabtanta gaba ɗaya da abokanin hulɗanta su yi zaman lafiya. Sai in ƙara kenan bayanin cewa maƙwabtanmu gaba ɗayansu, ko Algeria, ko Malin, ko Burkina Faso, ko Nigeria, ko Benin, ko Chad, ko Libya, duka ƙasashe ne wanda muke fatan su yi zaman lafiya, tunda zaman lafiyansu mu ma zaman lafiyan mu ce. A ƙarshen bayanin shi, General Tchiani ya ƙara gode ma ƙasar Algeria da shugaban ƙasar Algeria ya yi mana kuma gaba ɗaya al'ummar musulmi na cewa nan da wasu 'yan lokaci za a shiga watan Ramadana, ya yi mana barka da Ramadan Karim. Da gefen shi, shi kuma shugaban ƙasar Algeria shine ma cikin bayani ya fara bayanin shi, shi ma ya fara maganan shi da gode ma General Tchiani na cewa sun gode ma General Tchiani a wannan ziyara da ya zo. Shugaban ƙasar Algeria ya ce ziyarar nan da General Tchiani ya kai ziyara ce wanda su 'yan Algeria sun jima suna fatan ta faru. Ya ce alhamdulillah, yanzu suna gode ma General Tchiani da ya zo musu a cikin wannan ziyara. Ya ce ziyarar General Tchiani abu ne wanda ya ƙara gyara kuma ya ƙara ɗaukaka 'yan uwantaka ta abutaka ta 'yan uwantaka kuma ta maƙwabta guda biyu. Ya ce wannan ziyarar ta General Tchiani ta kashe wata gaba wanda aka yi ta cikin shiru tsakanin ƙasar Algeria da ƙasar Niger. Ya jinjina da farko, tun da shi ne fara magana, na alaƙoƙi da yawa tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Algeria, musamman ma amma wanda na yi muku bayani ciki. Ƙarin dalla-dallan shine na cewa akwai projet na gazoduc wanda gas zai hito daga Nigeria ya bi ta Niger ya isa ta Algeria. Shugaban ƙasar Algeria ya ce wannan program kin na gazoduc nan da wata guda, ya ce daga an ƙare watan azumin Ramadan, kamfanin su wanda zai je ya fara sa manya-manyan tiyo wanda za su riƙa jayo gas daga Nigeria ya bi ta Nigeria isa Algeria. Ya ce nan da nan bayan Ramadan, daga azumi ya ƙare, kamfanin su Sonatrach zai je ya fara wannan aikin a cikin Niger. Wurin yaƙi da ta'addanci, shugaban ƙasar Algeria ya ce mu dukan mu cikin rami ɗaya muke. Ya ce Algeria za ta yi ita ma matuƙar ƙoƙarinta, za ta yi duka abin da za ta iya don ta kama a yi yaƙi da ta'addanci tare don a kawo a zama lafiya a duka wajejenmu. Shugaban ƙasar Algeria ya ce ƙasar Algeria ta amince ta kama ma Niger a cikin duka abubuwan da Niger ta nema, in dai Algeria tana da experience kin shi ko kuma tana iya wannan aikin. Shugaban ƙasar Algeria ya ce ya amince za su ba Niger duka abin da take buƙata in dai za su iya. Sannan kuma mammatsawan da ya ƙara yi shugaban ƙasar Algeria shine ya ƙara maimaita da farawan aikin projekin gazoduc. Har bayan ma General Tchiani ya ƙare maganan shi, shugaban ƙasar Algeria ya ƙara ɗaukar magana, ya ƙara maimaitawa da cewa da fatan insha Allah watan azumi yana ƙarewa za a haɗa kwamiti tsakanin Niger da Algeria don a zo a fara aikin gazoduc nan. In mun diba sai mu gani na cewa diplomasi ce wanda yanzu General Tchiani yake yi ta ɗaga ƙasa. Ni dai gaskiya yawanci in shugabanninmu sun hita ƙasashe, suna hita da ministrori da yawa da sauransu, amma yawanci huta ce suke, visit ce suke ta ɗaukan hotuna. In shugaban ƙasa ya hita, za ku ga yawanci shi kaɗai ne yake yin wasu rencontre shi kawai sai a dawo. A wannan karan luran da za ku yi, kowane minister da aka hita da shi a wannan tafiyan sai da ya zamna da ministan ɗan uwan shi, takwaran shi na aiki, don ya gani ya ne zai ƙara ƙasar mu Nijar da ita. Sannan kuma yarjejeniya da aka sa tsakanin Nijar da Algeria, su da kansu daga shugaban ƙasan biyu suka tabbatar da cewa abu ne wanda nan da wasu 'yan watanni zai fara. Kenan sai mu gode ma gaskiya General Tchiani na cewa ga soji nan yana yin diplomasiya ta kirki, kuma alhamdulillah Nijar kinmu gashi nan ta ƙara ɗaguwa. Sai mu yi fatan insha Allah a fara duka wayannan aikin dan Nijar kinmu ta ƙaru, dan 'yan Nijar su ƙaru, kuma mu ci gaba da ƙoƙari dan Allah ya ƙara ɗaga ƙasar mu, mu dukan mu.
Tunda da aikinmu ne mu ma 'yan ƙasa, ƙasar mu za ta ɗagu. Wannan cikin bayanin kenan ziyarar General Tchiani ta kwana 2 da ya a cikin a ƙasar Algeria, wanda alhamdulillah ya kawo mana amfani masu yawa. Sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.